Manzon Allah, kaifa taqula, yaya kake faɗa ya manzon Allah, fi rajulin, akan batun wani mutum? Kuni ba fa wai tun ba mu zo ba ake ba mu labari. Annabi ya ce menene hukuncin akan wani mutum? Wannan mutum menene? Ahabba qauman, da ya so wasu mutane, walam yalhaq bihim, amma bai yi zamani da su ba. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Allahu akbar. Wanga hadisi ɗai ya wadatar. Wallahi ba kai zamani da annabi, in ka so annabi za ka tashi tare da annabi. Ga hadisi tsarara. Ya ce yaya kuke faɗa manzon Allah akan hukuncin wani mutum da ya so wata jama'a amma bai yi zamani da su ba? Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce almar'u ma'a man ahabba.
Allahu akbar.
Mutum yana tare da wanda ya so. To in ka so Messi, kana tare da Messi. In ka so Barca, kana tare da Barca. Kadiba fa. To idan in ka so Annabi Muhammadu da Ahlul Baiti, kana tare da Annabi Muhammadu da Ahlul Baiti. Son annabi ibada ce wallahi. Ka so annabi ne da uwarka, ka so annabi ne da ubanka, ka so annabi ne da dukiyarka, ka so annabi da komi ka mallaka, sannan za ka cika mai imani. Muddin ka auna ka ga wani abu na duniya ka fi son shi da annabi, wallahi ka ƙara istighfari, ka tuba ga Allah. Akwai sauran imani gare ka. Son annabi shine fiye da komai. Gashi ba hadisi ba ya ce mutum zai haɗuwa da mutane da bai zamani da su ba. Me ya kai haka? So. So ya kai haka. Kenan duk wanda ka so, ku ba bidan uwa, kar ku ga wai mutum, ita zuciya Allah ce fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Dan adam duk inda ka gan shi, Allah zai mai ilhamin abun da zuciyar shi za ta jarraba.
Gaskiya.
Yau wani na nan ana ƙwallo bai ci bai sha, kuma ana can ƙasashen Turai. Wani na nan ana kale kale bai da hankali.
Gaskiya ne.
Ƙarya ne, haka ne tabbat.
Sun haukake.
To kaga shi nan Allah ya jarabtu soyayya shi ga kale kale, dokin da ba gani ba, baka san shi ba, amma ka haukace wannan doki kake so. To za ka tashi bisa wannan doki gobe kiyama ya wuta da kai. Almar'u ma'a man ahabbahu, annabi ce mutum na tare da wanda ka so. Kadiba fa, wani mawaƙi na da yau in ya shigo garin ga bai da hankali.
Gaskiya ne.
Me ya so? Ya so mawaƙi. To kai da mawaƙin nan tare za ku tashi, in ji Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wa
A hadisi na biyu akan son juna kuma da son annabi.
Sallallahu alaihi.
An Anas radiyallahu anhu qala, annabi cewa an Anas ke cewa anna rajulan, wata rana wani mutum ya zo, sa'ala annabi sallallahu alaihi wa sallam, yana tambaya ga annabi cewa an sa'at, annabi yaushe ne tashin kiyama? Ku dibi masu imani. Yace annabi yaushe ne? Yanzu kai an ce ma gobe kiyama, wallahi ka rude.
A sosai.
Yau wani ko an ce mai da mara zai mutu, wallahi hankali zai tashi. To ku dibi masu imani da sun bauta ma Allah, aljanna din suke so, ba son duniya. Yace annabi yaushe ne tashin alkiyama? Fa qala, sai annabi ya ce ma'anar matasa a qala wa ma a'tadat laha, mi ka tanadan matashin kiyama, mi ka tanadan mata? Kadi ba fa kenan in ka san abun da an ka ce ranar kiyama rana tana zuwa gwargwadon kanka, ƙwaƙwalwa na tafafsasa, wani ya yi zuwa, wani ya rude, wani ya yi gabas, wai shi yana tambaya yaushe ne tashi alkiyama. Annabi ya ce to me ka tanadan mata kake tambayar ta? Qala la shay, ya ce ni wallahi ban tanadar komai ba, illa anni uhibbuka, sai ce sai dai ni inni uhibbu Allah wa rasulahu, ban shirya komai ba sai dai ina son Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku ji sahabbai masu imani, shi wai bai son komi sai dai Allah da manzon Allah. Faƙala, sai annabi ya ce masa anta ma aman ahabbta, kai kana tare da wanda kake so. Tare da wa? Kana tare da Allah, kana tare da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa
To wanda an tare da Allah da manzon Allah, ina makomashi? Aljanna.
Allahu akbar.
Kaga ya tambaya ga abun da yasa wai yake tambaya kiyama. Sai annabi ya ƙara ce mishi, ya ce ƙala Anas, sai annabi Anas ya ce ma annabi fama farihna bi shay'in Yace ba mu taɓa farin ciki da murna da wani abu ba. Farihina, wani tsananin farin ciki, bi ƙaunin Nabi sallallahu alaihi wasallam, da ya kai wannan magana da Annabi duk ranar.
Allahu akbar.
To kaga musulmi mai murna, duk wanda kaga Allah ya sa maka son Annabi da son Allah, to wallahi kai murna, za ka shiga aljanna insha Allah.
Allahu akbar.
Domin son shi ne babban matsayi. Idan kana son mutum, ba ka musguna mishi. Ba kiyayya Wahabiyawa suka ce iyayen Annabi ɗan wuta bane?
La ilaha illallah.
Kiyayya ta kai haka. Yau duk wanda an ka ce ubanka na wuta, uwarka na wuta, wallahi ba ka son shi.
Haka.
Wallahi ba ka son shi.
Sosai.
Kiyayya ta sa ka ce uban mutum da yau ko kafiri ka gane ka tarbe ka ce kai uwarka da ubanka na wuta, wallahi sai an raba.
Haka.
Balle wanda ya zo da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi.
Ka ce kana son Annabi, babu farkon kiyayya ita ta ga zahiri. Duk sun tabbatar a littattafansu iyayen Annabi ga bakin su ta su ce kan wuta ne.
La ilaha illallah.
Kana son mutum ka musgana iyayen shi? Yau duk wanda ya aibata iyayenka, wallahi bai son ka.
Gaskiya ne.
Duk wanda ka ga rena iyayenka, wallahi bai son ka. To sai Annabi ya ce, anta ma aman ahabbta. Qala Anas, sai ana ce, fa ana uhibbu nabiyya, ni ina son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanga ba nasi bane ko hadisi ba nasi bane? Hadisi nasi ne, tun daga shi Anas ya ce ina son Annabi, wa Ababakar, ina son Abubakar, wa Umar, ina son Umar. Duk sahabban ga sai da zaran gasu. Wa arju, yace kuma ina kwaɗayi, an akuna ma'ahum, in kasance tare da su, bi hubbi iyahum, Allah ya kasantar da ni tare da su saboda son nan tasu. To kaga soyayyar mutum ita ke haɗa ka. In ka so mutunan kirki, za ku taruwa gidan kirki. In ka so mutunan banza, za ku taruwa gidan banza. Wa iyazu billah, Allah tsare.
Amin.